Niger, ku tashi mu kama gabanmu in dai muna so mu amfana da arzikin da Allah ya ba mu. Ku tashi mu kama gabanmu in dai muna so mu amfana da arzikin da Allah ya ba mu. Abu ne mai wahala domin sai mun yi gwagwarmaya. Sai mun yi gwagwarmaya ba ƙarama ba, sai mun zare dantse, don ina tabbatar da cewa arzikin da Allah ya ba Nijar mai yawa ne. Babu ƙasar duniya da za ta gwada wa Nijar arziki. Arzikin da ke cikin Nijar yana iya arzutar da Afirka gaba ɗaya. Ku shirya matasan Nijar, ku shirya matasan Afirka. Yau neman inci baya yiwa ba yau neman inci baya yiwa ta hanyar sadarwa. Neman inci baya yiwa ta baki. Neman inci baya yiwa da son kai. Neman inci baya yiwa ba tare da sadaukarwa ba. Domin wannan arziki namu muna da masu hange da yawa. Mu shirya 'yan Nijar, mu shirya 'yan Nijar. Ni Bashir Mutari ba ni da tabbas in cewa zan kai lokacin da 'yan Nijar za su ɗanɗana rayuwa aljannar duniya, amma zan yi duk yanda zan yi domin in taso da wasu matasan su gane. 'Yan Nijar, yau daɗin da ke jiran mu ba ƙarami ba ne ba, amma sai Allah ya ba mu shugaba jajirtacce kuma nagari. Dan na tabbatar da jin daɗin 'yan Nijar sai ya keta jin daɗin Faransa da na Amurka. Kowane ɗan Nijar zai shiga mota kyauta, gida kyauta, ruwa kyauta, wuta kyauta, kuɗin biya yana aiki ko baya aiki. 'Yan Nijar, duk abubuwan gada na zana mai yiwuwa ne, amma sai mun yi soyayya ga tsakaninmu, sai mun kuma nuna wa ƙasar mu Nijar soyayya. Haka yana iya ƙin yiwa in dai babu haɗin kai da soyayya tsakaninmu da kuma kishin ƙasa. Sirrin yiwuwar wannan aiki shine kishin ƙasa. Wallahi, ni Bashir Mutari na tabbatar da cewa yanda kuka ga muna tsallaka boda don shiga Turai neman kuɗi, haka wata rana Turawa za ta tsallako boda domin shigarwa ƙasar mu Nijar neman kuɗi. Ina da tabbas akan wannan lokaci, amma sai mun kama jikinmu. Faransa tana da bayani sosai akan wannan arziki, domin da arzikinmu ne suke kuri, suke buga gaba akan lissafin tattalin arzikinsu da kuma yadda arzikin Faransa zai bunƙasa nan da 'yan shekaru. Matasa mu tashi, lokacin da za mu san ciwon ƙasar mu yayi. Matasa mu tashi, lokacin da za mu ji zafin ƙasar mu Nijar yayi. Matasan Afirka mu tashi, in dai muna so jikokinmu da iyanmu su tsinkayi rayuwa wadatatta, su tsinkayi rayuwa wadda Afirka ta jima tana mafarkin samu. Shi yasa kowane kashe-kashe da tashin hankali yayi kamari a cikin Afirka, ba sa ƙaunar duk wani shugaban ƙasa mai kishin ƙasar shi. Duk shugaban ƙasar da zai zama azzalimi ga ƙasa shine nasu. Kamar yadda Thomas Sankara ya ce, daga kaga Faransa ta tafa maka ko kuma ta yaba maka, to ka zama azzalimi. Cher Africain, notre seul ennemi en Afrique, c'est les Occidentaux.